Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wata muhadara muhimmiya wacce Sheikh Asadus Sunnah ya gabatar game da irin makircin da Yahuda suke mana don su raba mu da addinin mu, musamman irin waɗannan manhajoji irin su TikTok. Babu shakka TikTok ya zo da abubuwa da yawa na rashin kyautatawa waɗanda suke tafiyar da imani. Bari in ba ku misali da wasu abubuwa da suke faruwa kafin kai tsaye mu shiga cikin wannan muhadara da malam ya gabatar. Yanzu dan Allah ku duba wannan rashin kyautawa, ku duba abin da waɗannan 'yan matan suke. Ga su nan a kwance suna harbin juna. Kaga wannan lalata ce. Suna nuna tsaraici, suna abubuwa ga su dai marasa kyan gani. Haka ku duba ita ma wannan baiwar Allah tana alfahari da wani abu wanda faɗin sa a baki ma mummunan abu ne, abu ne da bai dace ba. Bari ita ma mu kalla bisa darura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai ku ce ina rawa, ina juya duwawu, na juya. Ai wanda yake da abu shi zai juya. Kun gani, kun gani. Na juya. Kuna ji? Duk cikin ku ba wanda yake rabon wuta ko aljanna. Ba taku bace, ba ta iyayenku bace. Don haka na yi. Ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Wanda ya ga zai iya kallo na ya kalle ni, wanda ba zai iya ba can da yawansa. Ni da irin kuma kwanda babu ku, ba na neman ku. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. 'Yan baƙin ciki sai dai ku mutu. Allah ya bani, ba wani ƙato ba ta ƙatuwa.
To ƴan uwa, laifin wa kuke gani a lamarin nan? Abin nan babu shakka akwai laifin iyaye. Iyaye suna kallo ƴaƴansu suna riƙe da manyan wayoyi ba sa bibiya. Wani ma zai iya buɗewa ya ga ƴarsa tana wannan, kawai zai ce ai yara ne, ku ƙyale su, lokacin su ne. Magana ta gaskiya, idan ba a gyara ba, abin fa zai wuce duk inda ake tunani.
Sai kaga saurayi yana takama da soyayyar da budurwar shi take mu, ai wance ba wanda take so a duniya ba in ba ni ba. Kai ka kiyayi kanka, kana nan kana tunanin san da ake maka na gaskiya ne, daga baya kuma ana ce maka ai gara nake wanka.
To hakikanin gaskiya yan uwa, duk waɗannan abubuwa da suke faruwa a kafafen sadarwa a wannan lokacin haƙƙi ne na malamai su tashi su faɗakar. Idan ba haka ba, idan Allah saukar da bala'i, malaman za su yi ta addu'a kuma Allah ba zai karɓa ba. Idan kuwa Allah ya ƙi karɓar addu'ar malamai da salihan bayi, addu'ar waye kuke sa ran za ta shiga? Kai tsaye bari mu sanya muku jawabin Sheikh Asadus Sunnah game da irin wannan makirci da Yahudu da Nasara suke wa al'ummar musulmai dan su nisanta su da addinin su.
Allah ya ce na ji maganan waɗanda suka ce Allah talaka ne, mu ne masu kuɗi. Ka duba rashin ladabi ga Allah, wani ya kalli Allah ya ce wai Allah talaka ne, shine mai kuɗi. Wayannan mutanen sun ce Allah kuturu ne, hannun Allah lankwasashe ne, haka suka ce yadullahi magalula. Sun faɗi baƙaƙen maganganu, sun yi wa manzon Allah kaza, suka yi wa annabi kaza. Ta yau kuma sai aka samu inqilabul mawazin, sai muka dawo sai muke ganin wai rayuwar waɗannan mutanen ita ce abinci gaba. To mu dawo kiran da nake zuwa ga iyaye. Mun tsaya wani gari, ba na so in faɗi sunan garin. Yanzu jiya muna tare da ambassador, wani daga cikin yan uwa yake faɗa, ya ce idan ba yanzu ba da aka fara samun canji sakamakon albarkar karantarwar addini da ahalus sunna suke yi, yanzu ne yan bokon da suke tasowa kake ganin ga mutum ya yi karatun boko kuma ya san addini. Amma na baya in ba sa'a ba, ma'aikata guda za a zo, billahi da in lokacin sallah ya sai dai a sa mai gadi, shi zai sallah. Dan duk cikinsu kowa ya yi boko, ya sha boko, turanci iya turanci yadda ka sanya shi.
Ba shi bane saboda tsabar Turanci za a taka shi ya ce yes. Ga Turanci iya Turanci, amma bai iya karatun Fatiha ba. In an sa shi an ce sallah, za a samu matsala. Saboda haka shi kuma mai gadi shine ya ibadiyar ladina amanu, shi yayi karatun sallah, sai kaga shi za a tura ya fara sallah. Wannan matsalar an same ta. Sun mana bayani, sun ce yanzu a gurare da dama sai kaga yarinya ce take gidan aure, wataƙila tana da 'ya'ya huɗu ma, sai ta kaso auren ta fito, wai ta taho za ta tafi karatun me? Za ta tafi karatun boko. Maimakon a'a, da auren ta ci gaba da karatun, kar ta watsar da wa, sai ta guntule auren, wai ta dawo za ta yi karatun boko. Sai ya zamanto da yawan mutane suna da lokacin da za su koya ma 'ya'yansu karatun sana'a, amma karatun su san Allah ko uku. Billahi lazi, duk wanda ya haifi ɗa, farko baka sa ɗan ya san girman Allah ba, kai ba yadda za a yaron ya san girman ka. Domin aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai da shi Allah zai saka maka. Na ba da labari a wancan, na ce a Najeriya akwai wanda ya ɗauki ɗan shi da ƴar shi da wa da ƙanwa ya tura su karatu ƙasar Turai. Haka ya tura su karatu ƙasar Turai, bai koya musu sun san Allah ba. Ana can kawai sai suka bugo mai waya, sai suka ce wai sun fahimci juna, wai za su yi aure. Da wa da ƙanwa fa, uwa ɗaya uba ɗaya ba, wai sun fahimci juna za su yi aure. To daga nan sai gane cewa akwai matsala, sai bai ce musu komai, sai ce musu to ai su dawo gida ne a yi shirye-shiryen auren a nan, domin ya san wayancan ƙasashen tunda suna can, wallahi suna da dama, sai dai gansu a TV ana biki da wa da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, an ɗaurawa. To ƙasashen da wasu baka da iko ɗan da ka haifa ya yi abu kamar tarbiyya, wajen tarbiyya ka dake shi, kana dukan shi, sai dai ɗauki waya ya buga ma 'yan sanda, sai dai ga mota 'yan sanda an yi fakin, wai ɗanka ne ya kira ma ɗan sanda. Ɗan fa da ka haifa ba. Eh, akwai wani yaron shi ya dame shi, a Amerika suke zaune. Da zaran yaron ya yi abu, da ya ma yaron abu, wallahi kawai kafin ya aune kawai sai dai ga mota 'yan sanda ta yi fakin a ƙofar gidan shi, yaron ya kira mai 'yan sanda. To ashe da wannan abu yana ɓata mai rai, sai lallaɓa yaron, sai suka baro Turai, sai suka taho Najeriya. Suna sauka a airport, yaron ya mai wani abu, ya samu yaron ya kakkaura mai mari. Sai yaron ya kira police, police sai ce za ka ci ubanka, nan ba Amerika ba ne. Ka gani? To irin wannan abubuwan ne na ruguza tarbiyya suke ɗaukowa. To yanzu sai ka samu a makarantu na 'yan mata ko makarantu na samari. A tsayawar da muka yi a Konni, an turo min muryar wata mata tana magana cewa shekaru tana iya tunawa a baya akwai wani bature da ya shigo nan ƙasar. Cikin bayanin da aka yi musu da aka tara su, aka ce ana so su ba da dama a makarantu yara 'yan sakandare tun daga jiniyo, aji ɗaya, biyu, uku, shekara 12, 13, ana da damar a basu su yi mu'amala ta saduwa tsakaninsu, amma kuma suna musu kashedi dangane da auren dole da kuma auren wuri. To shine sai ta ce to ai nafsu abinda kuka ce kar mu musu aure a kansa suna wannan shekarun, shine kuma abinda kuka ce a ba su dama kuma su yi a wannan shekarun. Eh, yanzu idan ba ɓanna ake so a yaɗa ba dan Allah cikin mutane, ban sani ba, nan mu ana zaune a ƙasashenmu suka ɗauko abin da ake ce masa da Turanci wato sex education. A nan da Turancin Faransa ban san me suke ce ba. Eh, section ko ilimin koyar da jima'i ne, me sunansa? To haka suka je suka ɗauko, wai za a fara koyar da ilimin koyar da jima'i tun daga firamare, sannan a tabuwa sakandare, kafin a tafi jami'a. Ilimin koyar da me? Jima'i.
AS ko? To haka wannan ilimin wai za a koyar da shi. To ka tambaye su, ɗan taure bunsuru da ke unguwarku da yake ban akuya da gudu yana barbara, waye koya mai? Su suka koya mai? Sannan wannan ilimin kafin su ce za su zo su sa shi a makarantu su koyar, waye koya ma waɗanda su kuma kafin wannan? Wani wanda zai zo ya miƙe aji ce zai koyar da wannan ilimin, wataƙila mamarsa ko makaranta ba ta ba, amma kuma aka yi ta ɗauki cikin shi ta haife shi, shi ba a yi wannan karatun ba, shi kuma yanzu zai zo ya ce wasu zai koya mutane wannan karatun. Ya aka yi haka? Wannan shine abin da suke yi na ruguza tarbiyyar mutane. Wai za a koya wa mutanen ilimin jima'i. To ga abubuwa nan na ɓanna sun fito da shi da yawa. Wallahi kana musulmi, duk lokacin da tsarin rayuwarka ya dawo ya zama tsarin mutumin da bai da alaƙa da Allah, wallahi sai ka hasara duniya da lahira. Yanzu a tsarin musulmi dole asuba na yi ya tashi je ya sallah ko wataƙila in yana da azkar da zai yi, in babu ya koma ya kwanta. Idan azahar ta yi, dole kai sallar azahar, la'asar haka, magariba haka, isha haka ko. Sannan dole a tsarin rayuwarka ka samu wasu lokuta da zai zama to ka saurari abubuwa na addini, kana da alaƙa da su ka koya. Sai ka zo ka tsara rayuwarka daidai da mutumin da shi yana tashi ba maganar sallar asuba, da ya tashi wanke fuskarsa kawai zai sa riga ya gaba, ba maganar sallar azhar, ba maganar sallar mai la'asar, ba magariba, ba mai ba isha'i, ba maganar zuwa majalisin karatu, ba azkar. Sai ka zo ka ce kana so rayuwarka sai ta yi daidai da irin wannan mutumin, wallahi ba za ku wanye lafiya ko da Allah ba. Shi yasa Allah ya faɗa mana ya ce waɗannan mutanen ya'lamuna zahiran min hayatid
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya'lamuna, sun san, zahiran min hayatid duniya, duk wani abu da yake da alaka da rayuwar duniya sun sani, amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. In dai maganar lahira ce, to kwata kwata ba ta a ajandar su. To kai da kake neman hasana fi duniya, kana neman hasana a lahira, sai ka zo ka daidaita rayuwarka da mutumin da bai da rabo a lahira, ta yaya za a wange lafiya? Ba za a wange lafiya ba. To wa'annan shine ababen da suke yanzu gashi nan sun buɗe tashoshi na batsa a intanet, a tashoshi daban-daban, so suke ta kowane hali sai sun yaɗa banna. To kiran da muke zuwa ga iyaye, wannan abin kuna iya yaƙar shi a ɗaiɗaikun, sannan kuna iya yaƙar shi ta fuskar mai jama'ar ku. Mu yanzu kun ga a gurare da dama idan ana so a yi maganin irin wannan, ai akwai abin da ake ce masa doka ta ƙasa ko mutanen yanki suna iya haɗuwa ƙarƙashin wanda suka zaɓe shi a matsayin wakilinsu, cewa ga abin da suke so wanda ya dace da jama'a su da yankinsu a yi musu, wanda kuma shi daidai da addininsu da al'adarsu a yi musu. Yanzu irin wannan fita tsirara tsirara, wani waje kaga yar musulma, amma sai an tsaya ana wasuwasi, shin musulma ce ko kafira ce? Da za ta yi hatsari akan titi, in ka ganta ba za ka tsaya ka tantance ba, gaba za ka yi, za ka ɗauka ko anniya ce ta yi hatsari. Irin waɗannan matsalolin suna nan. Kiran da muke ta ɓangaren iyaye, ku sani cewa waɗannan yaran da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka ya baku amana ne, kuma zai tambaye ku a kansu. Sannan ka sani idan kana uba, babu wata riba da zaka ci in ka koma zuwa ga Allah in ba ɗan kirki ka bari ba, ba za ka yi ba. Shi yasa za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a hadisai da yawa dangane da wannan matsalar. Abin da ya sa muke wannan bayanin, kun ga mata da kuke gani, wallahi duk al'ummar da ake so a ruguza ta, idan aka mayar da mata suka zama tarko, to ruguza al'ummar abu ne mai sauƙi. Manzon Allah ya faɗa yake cewa ittaqud dunya wattaqun nisa.
Ku yi taka tsantsan da duniya, sannan ku yi taka tsantsan da mata. Sai Annabi ya ce farkon fitinar da ta fara tarwatsa Bani Isra'ila, Annabi ya ce mata ne. Mu a gurinmu ya mace tana da ƙimar da ba a yadda ta fita haka kawai ba. Shi yasa duk in ka ga mace a musulunci, ɗayan uku ce: ko uwa ce, ko matar wani, ko ‘yar wani. Idan uwa ce, lokacin da shekaru suka ja tana da ‘ya'ya, sai kaga ‘ya'yanta ne ke kewaye ta, duk abin da ta buƙata su suke mata. Idan matar aure ce, za ka ga mijinta Allah ya ɗora ma nauyi, ya ce ya kula da ita. In kuma ‘ya ce, babanta Allah ya ɗora ya ce a kula da ita. Bari nuna maka inda za ka gane shigantaka ce. Ban sani ba ko a nan. Yanzu mu a wasu gurare, ga maza sun yi karatu na zamani suna buƙatar aiki, ga mata, amma kana namijin wani lokaci idan ba mace ka tasa gaba ba, aikin ba zai samu ba. Amma da ka ɗauki mace, musamman Allah ya sa ko wata fara doguwa a gidanku, ka tura ta gaba, to wanda kuka je gurin shi idan babba ne, tun daga CCTV kyamara yana ofis, da ya gan ku yana kyalle ido, in ya ga mace ce zai ce to wayancin su shigo, ba sai sun jira ba. Haka ne? Da ta zo, in ana bin layi ba za ta bi layi ba, musamman ta yi irin ɗinkin da ake yanzu na rashin mutunci, tun da ɗinkin kala-kala. Akwai jahannama ga fasinja, akwai ba ni ba annabi, akwai ka gani ka gani kwalelanka, akwai gaba shi ɗan bayan fir'auna, akwai zara hannunka masoyi. Da gangan suna sane za ta zo ce wani diresin ta zo maka ofis rabin nonon ta a waje, da waye da waye da waye. To tarko aka ɗana maka, sai kaga in kana namiji in ka tafi neman aiki, aikin ba zai samu ba. Amma da ka tura mace gaba ka taso ta, sai kaga aikin yayi. Annabi ya ce farkon fitinar su kenan. A bankuna wasu guraren, idan ana neman bankin su janyo waɗanda za su zamanto suna zuwa bankin don ajiye kuɗi, wanda za a ajiye a farko idan an shigo, wanda za su yi mu'amala da mutane, sai a nemo wasu mata kyawawa. Wata matar idan ka ganta za ka ɗauka ita ce kanta. An sata ta yi shiga ta bayyana jikinta inda bai kamata ya bayyana ba. To dama wanda zai zo shine tarkon, shi ake so a kama. Haka ake ciki. Sun mayar da mata ba su da ƙima. Wasu guraren za ka samu cewa yanzu abin da bai kamata ba a mayar da mace ta zama abin talla, sai suka mayar da ta koma abin talla. Yanzu wannan ba salula ba ce? Don Allah, kwalin waya nawa ne za ka dai siyan waya kaga an kawo hoton mace an saka a jikin kwalin waya? Me ya alaƙar waya da mace? Kai, ba wannan ba, tayar mota, maimakon a nuna tayar tana nagarta, a nemo wata giwa giwa ko wani zaki a yi tallar tayar motar da shi, sai a nemo mace da ita za a yi tallan mai tayar mota. Sabulu wannan, maimakon ana so a nuna yana da inganci da nagarta, a nemo wani garjejen ƙato ya yi dakon siminti ya gaji, a sashe wanka don a nuna sabulun yana da inganci, ba za su yi ba. Sai su je su ɗauko wata mace doguwa, sai ka ce karas, sai a sata tana bayyana rabin jikinta, tana abin nan, da ita za a yi tallan sabulu. Ba haka suka mai da mata ba? Idan gari ne za a shigo, sai a je a ɗauko hoton wata mace. Kamfaninnukan sadarwa da yawa yanzu sun mayar da mata su ne kayan tallarsu. Wanda zai shigo gari, an nemi wata mace an ɗauki hotonta, ita za ta yi masa barka da shigowa gari. Wanda zai fita daga wajen garin, an sake ajiye ta a can wajen gari, ita za ta yi masa barka, bye bye. Haka suke yi. Saboda haka sai ka ga yanzu suna maganan auren wuri, amma ba a maganar zinan wuri. Ko suna yi? Saboda su abin da suke so shine a yaɗa ɓanna a doron ƙasa, shine babban matsalar su. Wallahi yanzu idan kuna jin irin abin da ke faruwa a America, irin Ingila, yanzu an tabbatar da cewa yaran da suke matasa ne, wanda suke daga ajin farko JSS1 zuwa 3, kafin yarinya ta gama secondary school.
Samun yarinyar da wani bai yi alaƙa da ita ba a matsayinta na 'ya mace a ƙasashensu yana da wahala. Yana da wahala. A wannan ɗan shekarun sun yadda a yi lalata da yaran a wannan shekarun, amma aure ne ba su yadda ba a yi da yaran a wannan shekarun. Wannan shine fasadi da ɓanna da suke yaɗawa cikin ƙasashen musulmi. Su dama sun lalace. Kuma wallahi da ya halatta in faɗa, wallahi ina iya faɗa maka website da suka bubbuɗe, wasu sun je sun yi amfani da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 18, kuma sun ɗauko sun sa duniya ta gani cewa sun yi, kuma ba abin da za a yi musu saboda wannan lalata ce. Amma inda aure suka yi, da yanzu an turo ƙungiyoyin haƙƙin ɗan adam, wai an tattaka haƙƙin ɗan adam. Sai kaga an zagi annabi a ƙasa. Su waɗannan ƙungiyoyin na kare haƙƙin ɗan adam, shi annabi ba ɗan adam ba ne da ya kamata a kare shi shi ma. A yanzu wanda ya zagin ma wai shi ne ɗan adam ɗin da za a ba kariya, kar a taɓa shi. Haka suke. To kiran da nake yi zuwa ga iyaye, ku ji tsoron Allah. Yaran nan da kuke ganin su amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku, kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya tambaye ku akan waɗannan yara. Bayar da 'ya'ya, Allah ya kasa mutane zuwa gida huɗu a kanta. A ciki ya faɗi cewa akwai wanda ya ba 'ya'ya maza zalla, akwai wanda ya ba 'ya'ya mata zalla, akwai wanda aka cakuɗa mai aka ba shi maza da mata. Wani Allah ya yi masa jarraba ya sanya shi bakararre, ba zai haihu ba. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Aw me? Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, nashi ne. Ya khluqu ma yasha'u, shi yake halitta abin da ya ga dama. Shi yasa ya habu liman yasha'u inatha. Wani Allah ya ga dama ya ɗauki ‘ya'ya mata zalla ya bashi. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wani Allah ya ga dama ya bashi ‘ya'ya maza zalla. Aw yuzawwijuhum, ko Allah ya cakuɗa wani a bashi maza a bashi mata. Ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama ya sanya shi bakararre ne, ba zai haihu ba. Allah ya ce innahu alimun qadir. Allah yana da iko ya haka, kuma haka yake yi, kuma sannan yana sane. Wannan rufe ayar da cewa innahu alimun qadir, yana sane, wallahi kakka ɗauka ya ce maka yana sane ne dan ba matakin da zai ɗauka, akwai zai ɗauka. Sannan qadirun, yana da ikon ya ɗauki matakin kamar yadda yana da iko wajen ɗaukar ‘ya'ya ya baka, yana da iko. Duk yarinya ko yaron da kaga yana rashin mutunci yanzu, yayi abin da bai dace ba, yayi fitsara a doron ƙasa, idan kai nauyin da Allah ya ɗora maka akan yaron ka sauke, Allah ya sani, amma kai ka san ba haka Allah ya ɗauki ɗan ya baka ba. Sanda zai baka lafiya lau ya ɗauka ya baka. Kuma dole ne in ka je gaban Allah ka tsaya ya tambaye ka ya aka yaron ya zama haka. Dole ka mai bayani yadda aka yi zama haka. Shi yasa da ya ba wasu maza, ya ba wasu maza da mata, ya ba wasu mata, ya hana wasu. Ba kwa gani ka ga babban mutum mai arziki amma matsalar sa ne a duniya, don wanda ke cewa a bayar ya hana shi. Ba kwa ganin mutumin da kuma yake fama da talauci kamar ya mutu, amma shi kuma matsalarsa 'ya'yan ya rasa yadda zai yi da su. Ya ba wannan 'ya'yan, ya hana wannan, ganin dama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To da yawa wannan 'ya'yan da Allah ke bayarwa a matsayin kyauta, to ba su ɗauke ta da muhimmanci ba, ta yadda abin da aka ba su amana su kula da shi, ba sa ainihin wato kula da shi, sai su bari abin da aka ba su amana abin siya tozarta, siya wulaƙanta. Kiran da nake yi, wannan shine kirana na ƙarshe. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ɗa, mafi muhimmancinsa a rayuwarka amfani ne guda uku. Na farko, ‘ya'yan da za ka haifa maza ne ko mata. Mu a gurinmu na daga cikin haƙƙin ɗanka da ka haifa lokacin da ya zo duniya, malamai suka ce ko namiji ne ko mace, kai farin ciki da duk abin da Allah ya baka a matsayin kyauta. Kar ka nuna ka fi son ɗa namiji akan ɗa mace, dan baka san wani ne zai zama maka alheri ba. Bal ma hasali binciken da aka yi, mafi yawanci 'ya'ya mata sun fi tausayi akan 'ya'ya maza. Idan ba haka ba kuwa, Allah zai iya jarraba ka. In ka ce Allah ya baka namiji kowane iri ne, sai ya haɗa ka da wanda sai ya make ka, sai an zo an karɓe ka hannun shi. Dan wallahi na ga yaron da ya ja layi ya buɗa ya ce wa baban, billahi lazi in ka isa ka tsallako, in ka tsallako sai na bazar da kai wallahi. Ya ja daga wallahi, ya ce aya bana fa bai. Wannan shine. To da in na kirki ne, lokacin da kai ƙarfin ka ya ƙare, ya taso ka sha wahala wajen gina rayuwarsa, to za ka ga yana tunanin ya za a iya taimake ka a rayuwarka. Ba zai bari ba yana da yarinta ka yi wahala a kan shi, yanzu lokacin da ƙarfin ka ya ƙare kuma ya baka ka ci gaba da wahala a kan shi. Wallahi ɗa na kirki ba zai ma 'ya'yansa haka ba. Amma mu gane cewa ba yanzu nan ba kan mumbari muke ba. Da Allah na iya zuwa na hau mumbarin nan ko sai da aka kafa mumbarin? Ba sai da aka kafa ba. Nan ba masallaci ba ne muka shiga muka yi sallah? Idan ba dan da mutane suka gina masallacin ba, zai yi wa haka kawai mu zo mu ga masallaci a gina mu shiga mai sallah? Shi ya gina kansa. To ɗa a matakin farko a rayuwar ɗan adam gina rayuwarsa ake yi. Idan ya taso ya ginu, to dan daga baya sai a zo a amfana da ginin da aka yi masa. Amma akwai iyayen da ɗa zai taso ba su ba shi kowace irin gudunmawa a rayuwa ba wajen gina yaron, ya yi karatu, ya zama mutumin kirki, su yi masa tarbiyya, sannan suna jiran ɗan ya je ya gina kanshi ya dawo ya gina su. Wannan tilka idan qismatun diza. Abu na biyu, idan ɗanka na kirki ne, to zai iya ƙoƙari a kanka lokacin da ka koma zuwa ga Allah. Idan ka kafa wani abu mai kyau, ba zai bari abin ya lalace ba. Sannan abu na uku, zai ci gaba da yin addu'a da aikin alheri cewa Allah ya kai ladan zuwa gare ka. Amma wallahi da an yi rashin sa'a ba kai waɗanda ka haifa gini mai kyau ba, na farko tukunna ka cusa masa ya san Allah da girman Allah. Ba yadda za a kai Allah ya sa ya san girman ka, kuma daga ƙarshe ba zai amfane ka ba kamar yadda ba zai makansa amfani ba. Kirana na ƙarshe, ina kira zuwa ga matasa. In na ce matasa, ya ƙunshi 'yan matan farko sannan da kuma mazan gaba ɗaya. Duk mutumin da yake matashi ne, to ya ji tsoron Allah. Shekaru na samartaka suna da kima. Hatimul Asam ya ce abu guda huɗu baka sanin suna da kima sai abu huɗu ya same ka. Ya ce na farko, idan ana zaune lafiya baka sanin zaman lafiya na da kima sai an shiga tashin hankali. Wasu a wasu guraren su za su gane haka, kai da kake nan ba za ka gane haka ba. Shi yasa Bahaushe sai ce wahala me sa a kwana bayan sulka. Abu na biyu, lokacin da kake da lafiya baka sanin lafiya na da kima sai Allah ya jarrabe ka da ciwo. Abu na uku, lokacin da kake matashi, wallahi ba za ka gane cewa shekarunka na yarinta ba ni'ima ce sai lokacin da Allah ya jarrabe ka girma ya zo maka. Dan za ka gane kayi kuskuren da ba a dawowa kuma a gyara. Idan ka ga tsohuwa shekarunta sun ja ta wulaƙanta a titi, in ka ga tsoho shekarunsa sun ja ya wulaƙanta a titi, wallahi in ka bibi rayuwarsa sai ka ga mutumin da ya yi amfani da shekarunsa ne na samartaka inda bai dace ba, Allah ya wulaƙanta shi. Daka duk wanda bai so kina mace ki tsufan banzan da za ki zo ki wulaƙanta, kana matashi kai tsufan da za ka zo ka wulaƙanta, to kai ƙoƙari kai ma ginin rayuwarka mai kyau, ka yi haƙuri da wasu abubuwa a lokacin da kake shekarun na samartaka don ka iya tsira da wani abu nan gaba. Misali na ƙarshe da zan bayar, abin da Allah ke aiko annabawa da shi irin Haƙura da wani abu nan gaba. Yau kuna da ɗan uwa, sai aka ɗauke shi aka kai shi gidan likita, asibiti kenan, sai aka yi masa tiyata, operation ko me ake ce masa ana? Duk ɗaya ne ko? To da aka yi masa operation aka fito da shi daga ɗakin likita, ai kaga likita zai ce masa duk abin da yake da alaƙa da nauyi, abinci, tuwo ko wani abu, kar ya ci. A lokacin da ya ce masa ya haƙura da wannan abin kada ya ci, shin ya ce ne kada ya ci don mugunta, ko ya ce ya haƙura ne na ɗan wani lokaci don ya ba shi damar cin abinci na dindindin nan gaba? Kaga don ya ba shi damar cin abinci na dindindin ne nan gaba. To ana fitowa da shi daga ɗakin tiyata, sai ya ce wa ‘yan uwan shi yana buƙatar tuwon shinkafa miyar taushe, don Allah a kawo mai. Mutumin da aka fito da shi daga ɗakin likita an masa operation, sai aka ba shi tuwon shinkafa miyar taushe, don Allah kuna ganin in ya shata ba za ta taushe shi ba kuwa? To yanda shi kaɗai za ta taushe da sauƙi. Yanzu da likitan da ya aiki, da shi da aka wa aiki, da ƴan uwan da ke kula da shi, ya kira musu ruwa. To shi yasa Allah ke cewa ɗan adam ta hanyar manzanni, akwai wasu abubuwa ka haƙura da su a rayuwarka don ya baka zaunawa lafiya a rayuwarka ta duniya da bayan ka koma zuwa ga Allah. Da haka kiran da nake zuwa ga matasa, shekaru na samartaka suna da kima a gurinku. Duk wanda ya lalata rayuwarsa a inda bai kamata ya lalata ba a shekarunsa na yarinta, wallahi zai da na sani lokacin da rayuwar ta kubuce masa, sanda babu kuma daman ya dawo ya gyara. Allah ta'ala ka tsare maka kuma tsare imanin mu.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirye mana da zuriya, ya kuma yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.